Hangen Dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To wayannan mutanen jagororin namu ba sun tsaya wannan yana kin wannan, wannan yana kin wannan ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ka zo mutane ka wufantar da su ba ko baka ka aiki na ci gaba.
Yau ga wani waɗanda ba shi da hurumi da mu yana zuwa yana cewa a kwashe mana teburin ƙarfe, to a gaya masa gwamnati ta san me take yi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannan mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta umarci jam'iyyun ƙasar nan da su mika mata sunayen 'yan takararsu da shugaban ƙasa daga nan zuwa 17 ga watan Yunin wannan shekara. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu shine bayyana hakan yayin da yake sanar da jadawalin zaɓen 2023 a taron manema labarai da ya gudanar a Abuja. Ya ce za a mika fom na tsayawa takarar shugaban ƙasa da majalisun dokokin tarayya ga INEC ta intanet ne daga 9 na safen Juma'a 10 ga wata zuwa 17 ga watan Yuni na shekara ta 2022. Hukumar INEC ta kuma ce jadawalin babban zaɓe na 2023 inda za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa ranar Asabar 25 ga watan Fabrairun 2023, inda kuma za a gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi ranar 11 ga watan Maris na 2023. A cewarsa an zaɓi ranar ce saboda a tabbatar da an yi aiki da sabuwar dokar zaɓe wanda ta tanadi cewa wajibi ne a bayyana ranar zaɓen akalla kwanaki 360 kafin kada ƙuri'a. Ya ƙara da cewa hukumar za ta wallafa sauran tanade-tanaden dokar zaɓen a nan gaba. Sai da kuma hakan na zuwa ne a gabar da jam'iyyar APC ke ƙara tunkarar babban taronta na ƙasa wanda ta shirya gudanarwa a ranar 26 ga watan Maris, inda jam'iyyar ta fitar da kwamitin mutane 20 a matsayin waɗanda za su haɗa kai da gwamnoninsu domin gudanar da taron. Cikin wata takarda mai ɗauke da sa hannun sakataren kwamitin riko na jam'iyyar na ƙasa John James, ya ce kwamitin tantancewa zai kasance ƙarƙashin gwamna Abdulrahman Abdulrazak da kuma barista Emmanuel Chikwa Emeka a matsayin sakatare. Ko da dai ana ganin yanayin da jam'iyyar ta shiga tun a baya ya sanya ta mayar da ranar babban taron nata zuwa 26 ga watan Maris domin ɗinke duk wata baraka da ke damunta. Inda wannan ce ta sa muka jiyo kalaman Haruna ɗan baban nan na faɗin cewa jajircewar shugaban kwamitin riƙon jam'iyyar gwamna Mai Mala Buni ya sanya APC tsintar kanta a halin da take ciki.
Sakamakon irin turka-turkar da yake ga jam'iyya ga gwamna, saboda haka muna farin ciki da irin tsare-tsaren da yake yi, an ba ajiye ƙwarya a gurbinta. Domin idan ka tafi yanzu jihar Yobe zaka sha mamaki, mutumin da yake sabunci yake chairman national chairman na party a matsayinsa kuma na gwamna, inda duk wayannan abubuwan da yake yi na jam'iyya ba su gagare shi ba, haka aikinsa na jiha ba su gagare shi ba, domin yana kawo ci gaba. Yanzu idan ka duba harkar ilimi a jihar Yobe, wannan gwamnan ya bunƙasa ilimi yadda ya kamata, domin idan ka tafi ya samar da kayan gwaje-gwaje na zamani a harkar ilimi a jihar Yobe, sannan kuma ya samar da dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi na jihar Yobe domin gudanar da ilimi ingantacce a jihar Yobe.
Amma wancan kalubalen da ake ta jefa masa game da jam'iyya, ana ganin kamar akwai wasu abubuwa da suke faruwa a jam'iyyar ya gaza sasantawa.
To ai wannan abu ne wa'anda yake yan hasada da yan tada kura, kuma ina mai tabbatar maka yanzu babu wani halukin da zai zo ice ya Mai Mala ya kasa gudanar da abin da ya dace a shugabancin jam'iyya.
Ana ganin lokacin da za a yi zaɓen shugabannin jam'iyyar na jihohi, wasu jihohin ma fa an ce mutum biyu uku aka dinga zaɓa.
To ai abin da nake so ka gane, duk jam'iyya sai ka same ta da wannan matsalar, kuma a yanzu zancen da nake maka ai an zazzage duk wayannan rigingimun, yanzu abin da ya rage kaɗan ne kuma za a zazzage su kafin ya lokacin da za a gabatar da convention na ƙasa. Kuma ina mai tabbatar maka
hatta a nan Kano ma fa abin da ake nuna cewa sun nuna kamar 'yan mowa da 'yan bora suke a tsakar gidan jam'iyya.
To ai duk lokacin da za ka yi hukunci kana babba, idan ka zo kai hukunci wanda bai mar daɗi ba, to ba zai ɗauka ka yi hukunci mai kyau ba, wanda kuma ta mar daɗi shi ta yi daɗi. Saboda haka amma ina mai tabbatar abin nan fa mutum ɗaya ne zai samu, duk wanda bai samu ba to yana ganin shi ba a yi masa adalci.
maka zargin nuna bangarancin
Haruna ɗan baban nan kenan a jam'iyyar APC. A jam'iyyar APC dai an jiyo Abdullahi ɗan ɗafan shekara na bayar da kariya ga jagoran gwamnatin Kano da ƙara tabbatar da shugabancin jam'iyyar ga Honorable Abdullahi Abbas.
Zuwa muka yi mu gode wa Allah kamar kullum, domin mu masu godiya Allah ne, ba don komai ba. Duk Abin da ake yi a jihar Kano nan, muna cin arzikin mai girma gwamna, muna cin arzikin ɗan sarki jikan sarki. Kuma ina so in gaya ma jaya, daga yau ɗin nan sako ma koko in ji baban gida amana ɗan sarki, kada wani mutum a garin nan ya ƙara zuwa imana magana jam'iyyar APC. Jirgin ta na Abdullahi Abbas ne, gidansa ce, sai abin da iga dama za a yi a jam'iyyar
Ko da ku 'yan jam'iyyar ba su aminta da abin da ake yi a
Ai duk abin da 'yan jam'iyyar APC suke so shi Abdullahi Abbas Sunusi yake yi, shi ɗan sarki jikan sarki yake, shi Dakta Abdullahi Umar Ganduje yake, shi Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje.
Nan fa muka jiyo sun ce ba su aminta da wancan tsarin ba, har ma suka koma gefe guda.
Waɗansu mutum bakwai ne, wa'annan mutum bakwai a madadin baban gida amana ɗan sarki muna ba su haƙuri su taho su goyi bayan wannan tsari na ɗan sarki jikan sarki. Jam'iyya roba ce, za mu samu gurin da za mu saka su.
Kun yarda dai da cewa kenan sai da su abin zai kai ga ci.
Ai ka gane, shi ɗaki ba a sanya uli. Mu burinmu jam'iyyar APC ta zama tsintsiyan nan maɗaurin ki ɗaya.
Ko dai kun hango cewa idan babu su akwai matsala ne.
Da wannan nake son amfani da wannan dama in gaya waɗansu mutane, na ji suna wasu zance, suna wani surun bahani, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya ƙara zuwa ya taɓa muhibba da martabar mai girma gwamnan jihar Kano, ya taɓa muhibbar ɗan sarki jikan sarki, ya taɓa muhibbar Murtala Sule Galadima Garo, ko ya taɓa muhibbar tanka alkhairi ne na ƙaramar hukumar Kumbotso, billahi allazi sai mun maɗiban karan mahaukaciya irin na siyasa.
Sai dai kuma Abdullahi dan dafan shekara na waɗannan kalamai ne a gabar da muka jiyo Izzuddin dan alkali wanda ke cewa tsarin G7 shine tsarin da ya kamaci jam'iyyar APC, musamman ma tsarin Sanata Barau Jibrin.
Sakamakon gwangwaje mu da mashina da yayi mu 'yan kwamitin tattaki wanda muka yi tattaki daga Kano ta tsakiya zuwa Kano ta arewa, saboda sakamakon aikatan alkhairai da yake wa al'ummar Kano, shine a sakamakon tattakin nan da muka yi gaba ɗayan mu kafatanin 'yan wannan tattaki muna godiya saboda ya gwangwaje mu da mashina.
Wataƙila a iya cewa saboda kakar buƙata ta matso shi sa aka yi muku wannan tagomashi.
Ba wannan bace ba, Sanata Barau bulldozer kenan, sarkin aiki, baya sati a garin nan sai yayi empowerment, ya raba mashina, ya raba kekuna, yanzu wani empowerment ma da za a ƙara yi za a raba duk masu ƙananan sana'o'i 42 local government, za a tallafa musu da jari da kayan ayyuka ƙarƙashin jagorancin Abdul AP Katangar Barau. Muna yaba wa Sanata Barau Jibrin Maliya kuma muna mai fatan alkhairi.
Duk da wannan batu da kake na cewar yana tallafawa, batu ake na al'ummar da yake wakilta, su sun ce fa har yanzu shiru ba abin da ya gifta ta wajen su.
Ba wannan zancen nake ma ba, ina so in yi kira ga jagororin tafiyar Barau na ƙaramar hukumar Gwale, ba sa taimaka ma kowa a tafiyar Barau da ake yi. Wallahi da dan su ne ba za a yi Barau ba.
Shi an ka ce an baka mashin.
Ai ba ta hanyar su aka samu mashin din ba, saboda talakawa irin taimakawa mutane da yake shi yasa suke yin, amma su ba sa taimakon kowa kuma ba su da kowa. Dan haka mun sa kafar wando ɗaya da su, nan gaba za mu zo mu faɗe su ɗaya bayan ɗaya in ba su gyara abin da suke yi ba.
To in bai ba su ba sa zo su bayar ne duba da watakil halin da ake ciki.
Kayi zancen bai ba su ba, bulldozer fa ake gaya maka, Sanata Barau Jibrin Maliya ba jira sai iba, kuma muna nan akan bakan mu har yau har gobe, muna nan za mu ɗauka ƙara a fil, muna jira yan haka yan dangwale na ƙasa a jira abin da jagororin mu za su faɗa yan G7.
Me zai hana ku bari ku ɗaukaka ƙarar kuma sakamako ya fito? Amma yanzu ai Abdullahi Abbas shine shugaban jam'iyya, kuma shi aka ba shaidar katin cikakken shugaban jam'iyya.
A mu har yau mu ɓangaren mu dan zago ne shugaban jam'iyya, wannan su suke faɗa, mu shugaban jam'iyya har yau har gobe dan zago ne.
Jam'iyyar APC guda nawa ce akan?
Jam'iyyar APC guda ɗaya ce.
To amma Izzuddin dan alkali na wannan batu ne a daidai lokacin da ambasada Mansur Haruna dan Dago ke yaba wa wakilin mutanen Gwale a zauren majalisar ƙasa bisa ayyukan da yake yi wa al'ummar yankin.
Ɗaya tamkar da dubu a ƙaramar hukumar Gwale. Babu shakka ka fita da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kunya da mataimakinsa Dr. Nasir Yusuf Gawuna, ka fitar da su kunya, ka fitar da uwar mu uwar mutan Kano Gwaggo Hajiya Hafsat Dr. Abdullahi Umar Ganduje kunya. Babu shakka mai girma Lawan Kyankyan abin da kai a ƙaramar hukumar Gwale ya ishe mu magoya bayan ka, mu 'yan tafiyar ka abin alfahari. Mai girma kashe kwabo shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Gwale yana alfahari da kai, kuma ka fitar da mai girma ɗan sarki jikan sarki kunya. Irin wannan aikata aikatan alkhairi da kai a ƙaramar hukumar Gwale, to babu shakka abin alfahari ne a gare mu 'yan ƙaramar hukumar Gwale. Hakika mai girma Lawan Kyankyan aikin da kai a ƙaramar hukumar Gwale ba a taɓa samun ɗan majalisar tarayya ko na jiha da ya abin alkhairi irin abin da kai ba. Hakika wannan al'amari ya zama mu magoya bayan ka mu gode wa Allah, mu kare maka addu'a da goyon baya bisa irin wannan abin alkhairi da kai. Mai girma Lawan Kyankyan kayi titi da tun da kwana Diso zuwa Gwale zuwa titin 'yan Dabino, wannan titi da kan lailaye kwalta a cikinsa mai inganci, sama da shekara nawa ana neman a yi wannan aiki ba a samu wani wanda ya iya dan majalisa da ya iya wannan aiki ba. Sannan bayan wannan a titin Tidin Yola mai girma Lawan Kyankyan ka shimfiɗa titi mai inganci, laina mai kyau a wannan titi, ka fitar da 'yan karamar hukumar Gwale kunya. Bayan wannan mai girma Lawan Kyankyan ka zo asibitin Kabuga ka ɗanɗara kwalta a wannan titi mai inganci, ɗalibai da suke zuwa makaranta a wannan.
Layi da sauran al'umma da suke bin wannan layi, ka yi musu abin alkhairi, sun yi alfahari da kai. Sannan uwa uba, mai girma Lawan Kenken, ka zo ƙaramar hukumar Gwale, daidai Ɗorayi, gidan mai Ɗorayi, unguwar Bello, ka ɗanɗara musu aiki. Yanzu haka ana nan an dasa aikin alkhairi a wannan titi da yake sama da shekara aru aru. Duk ɗan majalisar da ya zo ya yi alkawarin yin wannan titi, amma ba a samu ɗan majalisar da ya iya ƙarasa wannan aikin ba sai kai.
Ambasada Mansur Haruna Ɗan Dago kenan a jam'iyyar APC. Shi ma dai Munzali Dogo ya kasai shigowa ya da bayyana nagartar nasu wakilin Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Gwanina wanda babu kamarsa a ƙaramar hukumar Birni da kewaye, da yake aikace-aikace na raya al'umma da jama'ar da suka zaɓe shi da wanda ma ba su zaɓe shi ba. Wannan shine ingantaccen mutum saboda abubuwan da yake wa al'umma. Ga asibiti an gina, gashi jiya mun je mun dudduba ayyuka, mutane suna ta addu'a, har da yara ƙanana suna ta mai fatan alheri, suna addu'a. Duk wanda zaka fito kai magana a kansa a ƙaramar hukumar Birni ka ce yayi aiki, to a bayan Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ne. Mun yi 'yan majalisu sun kai kusan ƙwaya biyar, amma ba mu samu wanda ya yi mana abubuwan da ya taɓa al'umma na ƙasa, kowa da kowa, daga ɓangaren lafiya, ɓangaren jari, ɓangaren aikin yi, ba a samu ɗan majalisa kamar shi a ƙaramar hukumar Birni.
Amma fa ana ganin mazaɓar sama akwai ƙorafin da suke ta yi cewa ya ce zai musu hanya, amma har yanzu shiru kake ji.
Hanya ta inganta, hanya kuma ma ana yi, hanya kuma an kusa ƙarasawa, ba ma a iya mazaɓarsa ba, ka baki ɗaya mazaɓu 13 nan, har inda za yi loko kalkal, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya gama sai ta ayyukansa, ayyuka ake yi. Duk wanda zai yi magana ko a cikin gidanku ne, dole sai ka samu mahassadi. To duk shi kuma mahassadi, ko da ruwa ka shiga ka ta da kura. Wanda ya musu ayyuka tun kan ya samu dama har kuma ya samu dama yayi, ina kuma ya samu dama da ya fi haka. Yasa muke ƙara jinjina wannan ƙungiya municipal sai dan Bahaushe.
To amma Munzali Dogo ya kasa yana faɗin haka ne a gabar da SA Mahmud Koguna ke ajiye ayar tambaya ga wakilin nasu bisa rashin tallafar ahalin gidansa a siyasa.
Abin da nake kira da Sha'aban, maganganun da kake faɗa sun riga sun ƙare. Sha'aban, ba zai yiwu magana ka dinga maimaita ta ba, ya kamata ka zo da sabon magana idan magana ce ta gaskiya. Ka riga ka ci taliyar ƙarshe. Sha'aban, muna so mu gaya maka, tun da ka tafi majalisa babu abin da ka kawo ƙaramar hukumar Birni na ci gaba. Sha'aban, abin da muke kira da kai, ya kamata lokacin da ya ɗan rage maka kafin 2023 ka taimaki mutanenka da mutanen da suka yi maka wahala. Ba zai taɓa yiwuwa ka zo mutane ka wufantar da su ba ko baka ka aiki na ci gaba. Wannan tsarin ba za mu yarda da shi a ƙaramar hukumar Birni ba, musamman mutanen da suka yi maka wahala, kullum suna kwana da bakin ciki suna tashi, ba za ka saurare su ba, ba kuma za ka yi musu abin da ya dace ba. Ka koma kana rigingimin abin da ba zai kai ka ba. Wannan
Amma su mutanen nasu su ne suka ce ba a kula da su.
Ai ina gaya maka, duk wani yaron Sha'aban a jihar Kano, kowaye shi, ban ɗauke maka kowa ba, kowane ne shi, yana cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin baya saurara su, baya taimaka su, ko bai kawo wani aiki na ci gaba kullum.
Aikin da aka ce idan an kawo ku a yankin naku su ne suke kamar nuna makarkashiya ko ba a san abu.
Ai ba maganan ma aikin, magana aiki da ake da mun propaganda ce.
Na batun aikin asibiti da ya ce zai da makaranta da sauransu.
Idan gaskiya ne maganar da aka zo ya ce zai aikin, aka ce wannan tsarin ba daidai bane ba, saboda an san ba yi zai ba da gaske bane ba. Shi yasa shugaban karamar hukumar Birni mai faɗa da cikawa ya zo ya fatali daga wannan aikin nasa, aka zo aka kawo primary islamiyya, aka sa mata sunan Professor Hafsat Abdullahi Umar Ganduje. Kaga wannan shine tsari na ci gaba, ba mutumin da zai zo ya propaganda babu abin da zai iya tsina za.
Amma fa ana ganin kuma din sai ya zo zai yi, sannan sai ku ce kare, sai kuma ku ko doku.
Ai duk mutumin da yake da gaske, ko da hana shi aka yi, zai sa kuɗin sa ya zo yayi. To sai ne nake so in nuna maka anan, daman dukkanin maganganun da yake ba da gaske yake ba, rigima ce a gaban su, kuma ya riga ya ci tale ƙarshe.
Mahmud Koguna kenan, mataimaki na musamman a shugabancin ƙaramar hukumar Birni. Daga ƙananan hukumomin Wudil da Garko kuwa, Kwamar Isa Mu'azu ne ke cewa dangane da wakilcin yankunan biyu, su dai kam sai san barka, ko da dai ya fara da taya murna ga Honorable Abdullahi Abbas.
Mai girma zababben shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Prince Abdullahi Abbas, dan sarki jikan sarki, mu ilahirin al'ummar ƙananan hukumomin Wudil da Garko, masoya Injiniya Muhammad Ali, dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Wudil da Garko kuma jagoran APC a ƙananan hukumomin Wudil da Garko, muna miƙo saƙon taya murna bisa wannan nasara da aka samu gagaruma a kotu. Da kai da sauran shugabanni na local government da na mazaɓu, muna taya murna ƙarƙashin jagorancin mai girma Injiniya Muhammad Ali, domin shi kadai tilo wanda yake ta tiritiri da jam'iyyar APC a ƙananan hukumomin Wudil da Garko da kuma tiritiri da jama'a, domin ba dan Injiniya Muhammad Ali ba da tuni ba a maganar APC a ƙananan hukumomin Wudil da Garko. Amma a yanzu alhamdulillah jam'iyya ta zama ta shafi kowace jam'iyya a ƙananan hukumomin Wudil da Garko, domin shi kadai muka sani. Duk wasu naɗaɗɗu da zaɓaɓɓu babu abin da suke wa al'umma ƙananan hukumomin Wudil da Garko. Injiniya Muhammad Ali shi yake mana ayyuka a ƙasa, yake taimakon al'umma, saboda haka shi kadai muka Sani bana ba mu da alamar niyyar canji a ƙananan hukumomi da Garko, yana nan daram dam dam. Shugabancin jam'iyya zaɓe aka yi halaccacce wanda jam'iyyar APC kowa ya san mai girma Abdullahi Abbas aka zaɓa.
Cewa aka yi siyan mai aka yi
ba wani zancen to ai ba za 'yan adawa ne waɗannan magana ta 'yan adawa, ka rabu da su, ka kama wanda muke zuwa muke faɗa ga kotu. Kotu bai tace uwar kowa, ita ta shaidawa duniya cewa shi ya zama halaccacen zaɓaɓɓen shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano. Sannan muna miƙa godiyar mu ga jagororin Injiniya Muhammad Ali na ƙananan hukumar da Garko, musamman mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Garko Honorable Sani Awwalu da Siti Jani Abubakar, ga mai girma Honorable Siraja Umar Wudil.
Comrade Isa Mu'azu Garko kenan a jam'iyyar APC. A ƙaramar hukumar Dawakin Kudu kuwa an jo Honorable Buhari Jido na wasu jawabai yayin taron karɓar mabiya APC zuwa jam'iyyar PDP a mazaɓar Jido.
Mazaɓar Jido mazaɓa ce ta jam'iyyar PDP, ko yau ko gobe mun sani dama tuntuɓan namu kaɗan ne, kuma yanzu gashi an zo an ƙarasa. Dukkanin akwatunan da suke Jido wanda muke zuwa muke jefa ƙuri'a a cikin su, su wayancan dama sun sani ko daga nan gun idan an tashi cewa za a tafi gindin akwatu, wallahi za ta zo. Wannan shine magana na gaskiya. Abin jin daɗin da muke so mu gaya wa gida shine a wannan rana ta yau jam'iyyar PDP a Jido yau tuntuɓan ma babu. Waɗanda muke hanga idan mun je gindin akwatu suke kallo muke kallo, to yau mun zo mun ɗinke, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Da wannan nake so in ja hankalin duk wanda yake jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, idan ya koma zai yi labari, mu ba da labarin cewar ita ma mazaɓar Jido mazaɓa ce dama ta jam'iyyar PDP, mazaɓa ce ta jam'iyyar PDP. Ragowar waɗanda muke ganin cewar suna ma sun tune, yau sun riga sun shigo cikin mu, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma da wannan nake jan hankalin dukkanin ɗasko na mazaɓar Jido, duk wanda ya shigo jam'iyya yau ka sani uwa ce ran da aka ba da katin zaɓe shi ma matsayin ku ɗaya, illa iyaka ku haɗa kawunan ku kuri ɗaya domin jam'iyyar PDP ta cimma abin da ta samu.
Honorable Buhari Jido kenan guda cikin masu busa numfashin Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Shi kuwa Honorable Gamboli ya jaye shigowa wannan fili yayi da kalaman yabo ga Abdullahi Baffa Bichi, musamman ma tallafar ahalin Kwankwasiya a ƙasa baki ɗaya.
Baffa Bichi ya hana idonsa bacci, ya hana komai, ya ajiye komai, ya ajiye sana'arsa, ya ajiye aikinsa, ya ajiye ma'aikatan ofis ɗinsa, ya tafi aikin Kwankwasiya domin Kwankwasa ya samu nasara. Wannan aikin da Baffa Bichi ke da ikon Allah, Baffa Bichi sai ka samu nasara a Kwankwasiya. Yau idan ka
Amma kana so ka ce shi kaɗai ne ke motsawa a tsakar gidan jam'iyyar PDP?
To wayannan mutanen jagororin namu ba sun tsaya wannan yana kin wannan, wannan yana kin wannan ba. Wan haɗa Kwankwasiya an zo wayansu kalilan mutane wayanda ba su san ma lokacin da muka haɗa Kwankwasiya ba. Wayansu suna jikin Malam Ibrahim Shekarau, wayansu suna jikin Injiniya Magaji Abdullahi, wayansu suna jikin Ambassador Aminu Bashir Wali. Muka haɗa Kwankwasiya. Allah sarki Kwankwaso ibawa mutane shakikansa, aminansa, Allah ya ji kan Kutama. Kutama daman ya riga da ya ce Kwankwasiya uwa ɗaya uba ɗaya muke. Wannan tsari shi muke so mu gani. Yau dai Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya fidda Kwankwasa kunya, gashi nan ya fito da ƙungiya ina ta abubuwa. Anan muke gode wa Allah.
Kana so ka ce a tsakar gidan Kwankwasiya akwai wata tashin tashina ne?
Babu komai, duk abin da Kwankwasa ice haka za mu yi. Anan muke so mu kira da 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa, ku tsaya ku jajirce. Lokaci na baya na zo na tallata Aminu mai famfo, wallahi ba za mu bari mutanen karamar hukumar Nasara su sahale maka ba. Magi ci gaba da aikin Allah.
An je kenan buƙata bata biya.
Ba magana ce ta buƙata ba. Wannan Aminu mai famfon zan zo in yi hira ta awa guda in feda biri har wutsiya.
Lokacin da kuka zo kuna ta yabansa ba ku bincika kun ga ya yake ba?
Ai ba bai aka kawo min tallansa, yanzu ko na gashi. A nan nake so in yi godiya ga Allah in koma karamar hukumar Tarauni. Mai girma Hafizu Ibrahim dan majalisa na karamar hukumar Tarauni, akwai wata makaranta ta sauka Alkur'ani, ka turo da saƙo, saƙon nan ya makale. Shin Hafizu Kawu wa ka bawa saƙon nan ne? Wannan kansila na mazaban nan ta inda aka sauka ka bawa saƙon nan ko ina saƙon yake? Habu biye ka turo da wannan makaranta ta Alkur'ani saƙo, saƙon nan ya makale. Mu fa matsakaitan da ta duk inda muka ga an cuci talaka wallahi sai mun faɗa.
Honorable Gambol ya jayin kenan ba Kwankwashi a jam'iyyar PDP. A yankin ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa Harisu Dan Maje Burji ne ya shigo yana yabo ga wani guda cikin jagoran siyasar wannan yanki.
Ina jinjina wa Hambali Sa'adu Gaidan makaɗa bisa irin wannan ɗawainiyar da yake ta yi a ƙaramar hukumar Kumbotso, taimakon 'yan makaranta, gyaran makaranta, taimakon auren zawarawa. Wannan bawan Allah Hambali Sa'adu yana ta yi a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Amma ba a jiyan ƙaramar hukumar sun zo suna yaba ba.
Ka shiga ƙaramar
Hukumar Kumbotso ka tambaya wane ne nan Hambali Sa'adu Gaidan Makaɗa. Bawan Allah nan da ma ɗan jam'iyyar da ma ba ma ɗan jam'iyyar ba, taimakon shi yake yi Hambali Sa'adu Gaidan Makaɗa. Dan haka mu ne maka fatan alkhairi, Allah sa gyaɗa ta zama zinare. Hambali Sa'adu Gaidan Makaɗa. In jinjina wa Sanata Barau Jibrin Maliya bisa wannan tagomahin da yake kewa 'yan uwanmu 'yan rediyo, yana ɗaukar zindima zindiman mahina yana kuma danka musu.
Me yasa ba a yi ba a baya sai yanzu da kakar buƙata take dab da karasuwa?
Ai mun yi, muna ma dai kan yi.
Kai me ya baka Sanata Barau din?
Yayi mun ba ɗaya ba, ba kuma biyu ba. Jinjina wa Adamu Abdullahi Karkasara, shugaban 'yan midiya na ma Afirka gaba ɗaya, domin dai Adamu Abdullahi Karkasara ya fi wancan na Gwale.
Batu ake na cewar al'umma da suke zaɓe su ba sa gani a ƙasa sai iya ku 'yan jam'iyya kawai.
Ka je can kai zagayen kuturinka nawa za ka ji aikace aikacen su. Shi kuma wancan shugaban ko da tsiya ko da tsiya tsiya na jihar Kano, muna ƙara gaya maka da babban murya, ba za ka jagoranci 'yan gidan Sanata Barau Jibrin Maliya ba, domin dai mu ɗan zago ne nan shugaban jam'iyyar mu, kuma dai shi muke yi, shi kuma za mu bi.
Harisu Dan Maja Burji kenan a jam'iyyar APC. APC da Abdullahi Baba News ke cewa yana da abin faɗa gaba da guda cikin jagororin siyasar gidan Sanata Barau Jibrin.
Irin su mai girma Hajiya Sa'adatu M Yola, mutum ne arziki, shugaban ƙungiyar Maliya Women Awareness Forum ta jihar Kano, a bisa yadda ta riƙe amana mai girma Sanata Maliya. Baiwa Allah nan, billahi la ilaha illa mu alin gidan Sanata Maliya, dole mu dinga fitowa da kuɗin mu muna sawa muna jinjina wa Hajiya Sa'adatu M Yola, domin idan mun sa kuɗin mu mun yaba mata mu waɗi ba, domin duk mutumin da yake kishi mai girma Sanata Maliya ya nuna soyayya da ƙauna lillahi billahi ga mai girma Sanata Maliya, billahi la ilaha illa muna nan tare da shi, babu gudu babu ja da Alhaji, ai babbar amana dama aka ce tafiya amana sai dan amana.
Wai wace amana aka bata ne?
Hajiya Sa'adatu M Yola, ina mai tabbatar maka, saboda amanarta da dukiyarta ta fito da su na kasuwanci take kashewa mai girma Sanata Maliya, ba wanda suna kwandala mai Ai ita ƴar kasuwa ce, gogagge ƴar kasuwa ce, mace ce wacce take da tarin arziki, wanda tarin arziki na nata babu question mark.
A wace hanya kenan?
Ina mai tabbatar maka.
Suwa take taimakawa?
Alhaji, duk tafiya mai girma Sanata Maliya tana taimakon tafiya ko tana taimakon dukkanin mabukata. Za ta je asibitoci, za ta ba mutane jali jali domin su samu su kafa sana'o'i na dogaro da kai. Mu ina mai tabbatar maka, ni ɗin nan ne a Da'ulla Baba News, billahi la ilaha illa mu a siyasa mun tsaya da kafa mu da rufin asirin mu da kuɗin mu, duk wanda ya ga mu muna bashi sha'awa, zaka ga mu fes fes a cikin kwanciyar hankali da lumana.
Me yasa wa'ina take taimakawa ba a jinsu suna cewa tana yi musu, sai kullun a daula kawai ake yana yaba mata?
Billahi la ilaha illa ita kanta Hajiya Sa'adatu M Yola ba ta son in dinga zuwa ina yaba mata.
Abdullahi Baba News kenan daga tsarin G7 a jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan kuma za mu ji yadda take wakana a tsarin shugabancin kasuwar Kantin Kwari. Amma yanzu bari mu ɗauki kalaman Ibrahim Ahmad Umar da ke jefa ƙalubale ga masu ganin baiken gwanin sa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Abin da ya bani mamaki, sai na ji wani mutum mai ikirarin shi tsohon alkali ne yana kiran wani tourist, wanda idan ka duba siffarsa da irin maganganunsa shi ya tabbata ba mutumin jihar Kano ba. Saboda haka siyasa irin wannan ta gori, duk wanda zaka ga ne ma gori mai bi shine tourist. Kuma a ƙarshe duk ya ga maganganunsa so zai kare akan fadanci ga mai girma gwamna. Mutane ne waɗanda sun yi aiki a lokacin da suka yi ritaya ba su taimaki kowa ba, ko ritaya suka yi ƙoƙarin su aka yi ba mu san me ya faru ba. Ya zo yana magana yayi Islamic study a Wudil, ya zo yayi PG a FCE, ya sai na ga cewar duk alƙalin da ya zama lauya kafin ya zama alƙali sai ka tabbatar da ya iya magana, ya iya attractive da zai janyo hankalin mutane. Wanda idan ka kira mutum tuwa a dokar ƙasar nan, ko ba dan Kano bai zo nan shekara 2 ya zama dan guri, inda ya haifafan Najeriya ne zai iya kai ka kota ai maka hukunci. Amma mutane sai fadanci.
Amma ana ganin kamar ku ne kuka fara tabo shi, yasa su ma suka tabo.
Maganganu da yazo yana ai bambanci da Kwankwaso kama sama da ƙasa ne. Saboda haka duk mutanen da kake faɗa, idan kana ganin farin jini kake ɗora mai girma gwamna, to ƙara ma bakin jini kake. Dan a yau bakin da ake cewa baki, in ma baki ne, da Inyamurai ma da Yarabawa da waye, duk sun zaɓi Ganduje. Kuma bari in baka misali, Allah ya ji kan Bala Usman, yace duk wani guri da zaka je ka gani settlement ne, kowa zuwa.
Ibrahim Ahmad Umar kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar PDC. Yanzu kuwa sai siyasar kasuwa, inda Usman Suleiman ya shigo da bayar da wa'adin awanni 24 ga Balarabe Tatari wajen janye kalaman da ya na cewa gwamnatin Kano ta cire teburan ƙarfe da ake sawa a cikin kasuwar.
Jaddada godiya ta ga mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam a bisa waɗannan ayyuka na tebura da yake mana a kasuwar Kantin Kwari, Allah ya saka da alkhairi. Sannan in kalubalanci wani mutum yake kiran kansa wakilin gidaje ne a kasuwar Kantin Kwari. Mu dai a gurin ba ma wakilin gidaje bane. Gwamnatin jihar Kano ta taimake mu, ta yi mana teburan ƙarfe, ta sabunta mana tituka a kasuwar Kantin Kwari da gine-gine kala-kala ga sunan. An raya mana kasuwa, amma yau ga wani waɗanda ba shi da hurumi da mu yana zuwa yana cewa a kwashe mana teburan ƙarfe. To a gaya masa gwamnati ta san me take yi. Saboda haka muna kalubalantar sa, mun bashi 24 hours gaskiya ya zo ya janye maganganun nan, domin mu ne yan teburan kasuwar Kantin Kwari, mu ne halattattun waɗanda muke zaune a gurin nan, ba shi da ruwa da tsaki da mu da zai zo ringa ba gwamnati umarni.
To da kake cewa ba shi da hurumi, shi da yake shugaban gidaje a cikin wannan kasuwa ta Kwari?
Hurumi na gwamnati take raya tebura, da a ce zuwa ya tara ana rusa gidajen masu kuɗin kasuwar Kantin Kwari, sai ya fito ya kalubalanci gwamnati, wannan ruwan sa ne.
Ko kuna goyon bayan waɗannan tebura na ƙarfe da ake sawa a cikin kasuwar?
Sosai 100%, saboda wannan teburan karfen da ake sawa, ki duba ki je ki ga layukan yanda aka zamanantar da su, aka laya su, gosulo ya ragu yau a kasuwar Kantin Kwari. To muna yaba wa mai girma MD Akita Suleiman Abdulwahab da waɗannan kulawa da ya da mu a kasuwar Kantin Kwari. Muna yaba wa waɗannan kamfani da suke tare-tare da mu babu dare babu rana. Idan aka samu matsalar tebur ƙwaya ɗaya, kamfanin nan zuwa suke su tsaya tsayin da kasa sai an warware. Amma fa ina kira da wancan shugaban gidajen, gaskiya ya zo ya janye wannan kalaman nasa, domin yana nema ya ta mana da hargitsi a kasuwar Kantin Kwari. Mu kuma waɗanda muke son mu zauna lafiya ne, mu nemi arzikin mu kamar yadda Khadimul Islam yake son ya tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano.
Usman Suleiman kenan, guda cikin 'yan kasuwa a nan Kano.
Hangen Dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da wannan ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris. Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.